Riga an sani, ko mu faɗi ko mu faɗi, babban matsalar ƙasar nan an ce ta shugabanci ce. Kowa ittifaki duk duniya, duk da Trump ya faɗi wannan, komi muna da akwai mutane masu basira.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Dambo ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Adawiya TV da ke yada sharon ta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa, har wala yau jagoran makarantar Al-Ihsan Standard School da ke garin Sifawa, ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP a zaɓen shekara ta 2023, wanda ya mai tsokaci kan sha'anin ranar 'yan mazan jiya da aka gudanar a makon da ya gabata.
A to, tun dai farko gaskiya ɗauke wata rana a ce ta tunawa da 'yan mazan jiya tunani na mai kyau matuƙa, kuma har ma an yi, sai in ce ma ga ɗabi'ar mutanenmu, sai ma ka yi mamakin ya aka suka yi wa dabara ɗin, domin abu ne ma kusan ka ce ma ya wajaba mu a matsayinmu na al'umma da waɗannan mutanen irin rawar da sun ka taka na ci gaba ga wannan al'umma, da kuma ta yadda an ka gallaza, an ka kashe su, an ka raba su da duniya don kar su ci gaba da wannan aikin. Ko bayan sun tahi, mu sai kaga kamar ba a ko kula da ma inda sun ka tasama, balle ma har a samu wasu masu ƙoƙari su yi abin da sun kai. To ashe tunda an ka tuna cewa lallai 'yan mazan jiya sun yi ƙoƙari kuma ya kamata a tuna, gaskiya ba ƙaramin tunani ba ne. So na farko dai, duk waɗanda suka yi wannan tunanin, ni ina mai yaba ƙwarai, kuma ku kanku 'yan jarida da kuka yi ta tunatar da mutane ga wannan ba ƙarami ba ne. Sannan kuma tunawa da su yana da huskoki daban-daban. Kusan ina ambata aƙalla uku daga cikinsu. Na ɗaiɗai daga cikinsu shine don a yi koyi da su, a ambaci irin rayuwarsu ta kowane ɓangare, da irin rawar da sun ka taka, da haɓɓasar da sun ka yi, da sadaukar da kai da sun ka yi don me? Don wannan al'ummar ta cika ta ci gaba. Ai yanzu ana ganin tasirin ayyukan da sun kai. A yi nazari, a kalla, a gani, ba wai sunan na kansu ɗaya ba. Duk wani sadauki da an ka yi cikinsu yau, duk wata ƙasa ko wata gari da ka bayar da wata sarauta ta Sardauna, to ba ƙarama ba ce, saboda ɗai ko ya girmama wannan. To ba shi kaɗai ba, duk ga suna irin su Marafa, irin su Turaki, irin su waɗanda dai aka san sun yi, Ɗan Masani, Talba, wasu ne sun yi abin da aka iya yi, sun yi iyakacin ƙoƙarinsu. To amma me zai sa wai sunansu ɗaya aka so, amma ba aiki irin wanda sun kai? Ko babu hankali ko tunani ne ba yi? To wannan shi abban mamaki. Amma dai daga cikin hikima ta wannan, don a tunatar da mutane da waɗannan bayan Allah da irin haɓɓasar da sun kai. Hikima ta biyu, mu sanar da maƙiya cewa ba mu manta ba, domin wannan ƙasar tamu za ka ce kamar ta zamo zaman 'yan marna, kowa ya fuskanci inda ya kasu, amma mu abba mu sani ba, kowa kai ne shi kaso. Irin yadda ake zagin mu a cikin wannan ƙasar, a ce mun yi laifi, a ce ba na ƙwarai muke ba, komi an kuka so a zuba muna. Don me? Saboda ɗaya ƙiyayya. An yi lokacin da gwamnati da kanta take faɗa da hate speech, yadda za ka ga cewa wani wai don shi ba musulmi ba ya taho shi faɗi wata kalma mai zafi kuma ta ƙarya ga shugaban musulmi, ƙoli ma ga sarkin musulmi. Don Allah, ai wani musulmi za ka gani wanda adde responsible, wanda ya san kai ne, wanda zai taho ya yi zaune ya ce maka wai zagin wani shugaban Kirista zai yi, ko zagin wasu shugabanni na Ibo, ko zagi wasu na shugabanni na Yarbawa? Ba ka samu. Sai dai in ka samu ga yara, ga matasa, ga 'yan ƙwaya, ga waɗanda ba shiryayyu ba. Amma dai mutane to waɗanda a kammalallu su zo su kama zagi, alhamdulillah ba a samu daga cikinmu. Kuma wannan yana da alaƙa da irin tarbiyya wadda addinin Musulunci ya bamu. Kuma in akwai haka, wani shi kawo mini ya ce mini ran kaza A jarida kaza wani ya hito ya ɓaci Kirista ko ya ɓaci shugaban wata ƙabila haka daga cikin musulmi Hausawa. Ba da ƙyar ka samu. Amma sai ka ga da sunansu ka ambace su, mutane waɗanda ya kamata a ce wakiltar al'umma su kai, amma su zo su faɗi magana mai zafi ga ɓaci ga shugabannin musulmi, ga sarakunan musulmi, ga mallaman musulmi, ga 'yan siyasan musulmi, ga 'yan kasuwan musulmi. Ba su da wani laifi in ba zaman su musulmi ba. To kaga wanga asali gare Sardauna kahiri ya kashe shi cikin shugabanninmu. Tafawa Balewa kahiri ya kashe shi, kuma ɗan ƙasa a cikin wannan ƙasar tamu, abokan zamanmu. In ka ci gaba bayan waɗannan gabri na farko, su Sardauna da su Tafawa Balewa, prime minister da manya-manyan mukarrabansu, ba wanda aka zo a kashe shi kaɗai tare da wasu. An ka da Murtala, dubara an kai, kahirai na kashe shi. Duk wani shugaba wanda ya taso haka za a yi. An yi attempting duk da waɗannan su Babangida. Mu kuma da rashin dubara babu abin da muka yi ba ɓacin namu ba. Ai akwai ƙoƙarin da sun kai da Abacha da Babangida, akwai ƙoƙarin da sun kai, amma ko musulmi Hausawa 'yan arewa kansu ba su damu da wannan ba. Wa ya gina Abuja? Fikira ta a gina Abuja ta Murtala ce. Shagari ya taho ya yi nashi ƙoƙari a nashi matsayi, bai samu shekaru da yawa ba. Buhari ya zo bai da lokaci, bai samu lokaci ba, amma wanda ya yi gina Abuja gadan-gadan shi Babangida. Kuma za ka san cewa duk sai ka shiga duniya kaka gano cewa gina Abuja ba ƙaramar albarka ba ce ga wannan ƙasar tamu. Wai wannan aikin, akwai wani project wanda an kai a cikin wannan ƙasar da ya yi nasara wanda ya kai ga gina Abuja? Abuja ma bayan an yi wakacin amfaninta, ko zaɓe an kai musulmi bai iya cin zaɓen Abuja. Ko yanzu ka bincika ka gani masu wakiltar su, don waɗanda abba musulmi ba, musamman daga cikin Inyamurai, sun yi yawa. Ka dibi property wanda a cikin Abuja, gidaje da mi da mi, sai ka ƙidaya kam kafin a ce maka ga wani ɗan arewa. Kuma su ɗin ne fa, kuma wa ya gina wannan Abuja ɗin? Misali ɗaya nake bada. Abacha ma kashe shi an kai. Buhari an yi attempting, Allah bai ba da iko ba. Ko wane ne da ya yi, ko ba haka ba? To Abacha shi kai ne ai Babangidan da kai ya hita. To saboda haka kenan mu biyan mu akai sau da ƙafa, ya za a yi a ga an gama da mu. To kaga in kan lisa haka gani, ashe tunda ana biyan mu ana kashe mutanenmu, to ya kamata mu zanka irin wannan tunawa a san ba mu manta ba. Amma tarbiyyar da an ka ba mu ta haƙuri, tarbiyyar da an ka ba mu ta daurewa da zamantakewa da ɗaukar cuta ta maƙwabci maƙiyi, musamman in akwai amana. Domin mu a musulunci an koya mana cewa amana jazamunta. Zaman da muka yi da musulmi da kafirai da Kirista da kowace irin addini akwai, zama ne na amana, haka yake. To inda an ka ce zama ne na amana, ya za a zo a yi cin amana? Ina sauraren kafafen watsa labarai, mutum nawa an ka tare ga hanya ɗai don ba don suna komai don ɗaya suna yan arewa a kashe su. Akwai wanda an ka samu wuta, wasu a yi musu kashin gilla. A ƙasan nan da muke ciki, wani ɓangare da musulmi zai tafi bai da wani laifi in ba zama ne na musulmi ba, ko shagon kasuwa ba a bashi.
So Dakta, me yasa kusan waɗannan matsalolin aka fi yawan samun su ga arewacin Najeriya kuma ga jagororin arewa, kuma har wala yau ita arewa ɗin ba ta yi yunƙurin zama irin yadda ake so ɗin ba?
To shi kamar yadda ka ambata, ta zamo haka saboda mu a arewa abinda musulunci ya karantar da mu shine kamar na faɗa a waccan magana na amana. Kuna zanne tare da mutane, eh? Kuma an faɗa mana ƙimar rai, an faɗa maka ƙimar dukiya. Kana jin wayar ka afka ga dukiyar mutum ko ga rai ne ko ka je ka yi mishi ƙarya. To su kuma waɗanda muke tare su, duk waɗanda ba su dame su ba. Ranka ba wani abu ba ne, don an nuna mana haka nan.
Kashe mutane a biyu su kamar yadda ake biyar ɓera a samu a zo a kashe. Kai saboda ƙiyayyar ta kai nasu ma in yace zai ƙiyayya zai shiga ko an ka fahimci shi na alaƙa da musulmi, shi ma biya ta aka ya kai ƙarshe ne. Ni na taɓa ganin wata wadda ka koke an ce ta ji sanarwa an ce duk wani ɗan ƙabilar su da ya shiga musulunci a kashe shi. To ji wanga abu. To mu ba mu haka ɗin. So ko ka ji an yi kashi, illa kawai daga bayan nan ne muka samu wagga jaraba cikinmu masu sunan musulmi, saboda jahilci dami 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 dami, haka ji an ce wani ya zo ya kashe mutum kashi irin na gilla. Amma in ba haka ba, mu abin da muka saba da shi na farko dai ba muna mutunta rai, muna mutunta alƙawali, muna mutunta mutuntaka da ƴan uwantaka da maƙwabtaka, duk muna mutunta su. To saboda haka sai ya zan muna zanne tare da su, muna son su, muna kiyaye haƙoƙinsu, amma su ba su kiyaye haƙoƙinmu. Saboda haka sai a waye gari mu adda yawa amma mu a victim. Har ya ba su dama ma suna ganin cewa komai sun kai za a kwashe. Mutum nawa za a zo, ɗabi'an mu ce, mutum nawa za a kashe ga hanya a ce sai mutum ya biya diya. Ka san wani wanda ya zo da mota shi kashe amma ya tafi ta. Ko kuma ya zo an ƙare ɗaya ce mai an yaye mai. A kudu bai ta yiwuwa haka, kai ka zo da mota ka kashe mutum. Aƙalla abu na farko sai ka biya kuɗin da za a bukin ruhe shi. Sannan ɗaya ne sai ka ba su abin da za a ba su na abinci. Akwai wani wanda mu a gidanmu ne, ɗanmu ne, an ka kashe shi a kan hanya, nan kan hanyar cikin Sokoto. Mai mota ya tunkuɗe abin gashi. So a ƙarshe bayan shi mai motar ya kashe ba musulmi ba ne. Hankali ne ya tashi kuma ya yi tanadin kuɗi shiga ni kaka za a yi mishi nasiha. Da an ka to an ka ce mishi ai mu ba amsa. To saboda haka mu yadda muka ɗauki irin namu rayuwa shina daga cikin abin da ya bayar da dama, kuma abin mai kyau ne. Don kana mai sauƙi, mai imani, mai ruhi, mai tausayi, to don wani bai da baka cewa kai ni ma bari in ajiye waɗanga al'adu duka, waɗanga ɗabi'u duka gaba ɗaya in koma iri ne. To amma dai gaskiya abin shina ba mu wuya, a yi muna ƙarya, ƙaryar da ba mu iya yi. Yanzu wai yadda ɗan ƙasar nan wanda har wai adda hankali, har ya yi digiri, har ya zan babban mutum shi ka faɗa a ji. Wai ta America zo shi ƙarya ce wai ana kashe Kiristoci. Wai musulmi suka kashe Kirista. To ina ganin in muna irin wannan tunawa da ta 'yan mazan jiya, mu ambata an gano ɓannar da an kai mana. Mutum nawa ne a ƙasar ga wanda aka ce musulmi ya zo ya kashe su? Mu aje 'yan ta'adda. Wannan mun samu wagga jaraba kuma har yanzu mun kasa gane kaka an kai. Domin akwai wani wanda ya shigo a cikinmu da yake amfani da hannayenmu yana aiki. Amma ba ɗabi'ar mu bace, ba ɗabi'a ce a cikin Fulani da Hausawa da Kanuri da Nufawa da duk dai wasu ƙabilu da ka sani na musulmi a wannan, to ba irin ɗabi'a mu bace. Amma wasu sun shigo a cikinmu kuma suna amfani da hannayenmu da bakunanmu a wata hanya ta daban. Kuma abin nan da mun ka yi su ce mu ɗin ne muka yi kuma haka yake. Saboda abin da ya kawo wannan akwai tamu ɗabi'a da kuma rashin sa'a da muka yi. Allah ya samu zamantakewa da waɗanda ba su iya tsare alƙawari, ba su iya, babu tausayi, babu mutuntawa, ga sunan dai, domin inda ga mutunta babu irin wanga. Ai duk abin da za ka faɗa a matsayinka na shugaba, kai ko ordinary mutum matashi yaro ɗaya tashi ya ɓaci shugaban musulmi gaba ɗaya, ya yi wata baƙan magana ga sarkin musulmi. Ai ya san bai kyauta musulmi. Ai bai da mutunci kuma ya ruguza musulmi gaba ɗaya. Amma duk ƙasar ga ake yi mana. Amma in ka diba ko shi sarkin musulmi sai ce ai mu yi haƙuri, Allah kai mu yaƙi. To ko dai haka ɗin ne ya fi komi a matsayi ne na shugaba irin tarbiyyar da aka gare mu, amma wasu lokuta yanayi yana iya canzawa a ce kila sai an canza, domin ita ramuwa wadda an tana da asalinta, wanda ya maka famani ita da alaikum fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. So daga irin abin da suka yi mana ba wai haka ya kamata a ce a zauna a yi ta zama haka nan ba, amma dai komi aka yi shi akan ka'ida. Don bai yiwa don an ce a Onitsha ana can ana kashe musulmi, muku kahirai da a nan tare da mu ce muku muka kashe su, ba haka za a yi ba.
To su ko suna iya yi muna haka nan. Eh? Akwai wai sadda an ka samu 'yan arewa ne matasa, kowa ya san fatauci ƙasar ga tamu ga Bahaushe. Kuma in za su tafiya nan wani ko jari bai da. In ya samu mota buɗaɗɗa shiga zai yi, haka ɗai an ka tare mota ga daji. Wai an ka ce wai ga Hausawa nan an aiko su daga arewa a kai su cikin daji don su zo su yi ta'addanci. Cikin mota suke, ba su san inda za ana ba. Kawai ɗaya kuma har shugaba na wannan jiha, shugabanni sun ka hito an ka ɗauki hoto na wai an kawo wasa. Ji wanga irin jahilci. Saboda ka ƙasan nan mata mu ba su san abin da take ciki ba. Kuma wannan shi na daga ciki jahilcin da an gare su, ba a san irin rayuwarmu ba, ba a san irin tamu halayya ba. Kuma ana amfani da damar da suke da ita na hankurinmu da imanin da yake cikinmu da dokokin da aka gare mu na addinin Musulunci. Kuma Allah ya kiyaye.
Amin. Dakta, to kusan gashi siyasa ta fara kunno kai, amma kuma ana ta yekuwa akan a zaɓi shugabanni na gari. Menene ya kamata a yi? To me ya kamata al'umma su yi?
To yanzu dai babu abin da ya dacewa ga lamari na siyasa wanda ya kai ga yekuwa. Don nan ɗaya za a fara. Domin abin da zai zan wani magani to wuya gare shi. An dai riga an talautar da talakawa. Suna cikin yunwa, kuma babu hankuri, babu ilimi, babu wayewa. Da akwai ɗaya daga cikin waɗanga wanda adda wayewa ya san haƙƙi ne. Wanda adda ilimi ya san da cewa in an ka taɓa ni yau, to gobe ban yarda a sake taɓa ni. Ko ba haka ba? Wanda adda abinci shina iya daurewa ko an ce ba a bashi wani abu ya daure. To duk waɗanga abubuwan babu su. Saboda haka talakawa abin da za a isko su da shi ko yanzu yana da wuyar ta canza. Ko ka ce su gane, ba su ganewa. Wanda ka jin yunwa in ba abinci ka bashi ba, to bai iya ganewa. Wanda zuciya ta ta mutu ga jahilci, duk abin da ka faɗa mai bai iya ganewa. Don ganin shi kai ka bashi naira 10 ya ci yanzu, ko da zai yi hasara ko ya sha kashi na miliyan 1 gobe ba ruwa ne, kamar dabba kenan. Sannan inda ga wayewa, to aƙalla mutum ya san da cewa ni ina da ƙima kuma ga yadda zan yi. To tunda babu waɗanga, yana da wuya yanzu cikin lokaci ga wanga ƙarni namu, ka ce sai ka wadatar da mutane, ko sai ka wayantar da su, ko sai ka ilmantar da su. Duk waɗanga abubuwan suna da wuya. To saboda haka gade in dai muna magana na a 2027, to sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu mafita. Amma babu alama, kada a ga kamar ina rushe al'umma ne gaba ɗaya. Amma abin da ya bayyana, ba su da nuhin canji. Kuma duk canjin da za a samu na alheri, talakawa za su yi abinsu, ba shugabanni ba. Ba a iya zaɓen shugabanni waɗannan da muke da su a ce kuma su za su rikide ta hanyar da sun kato kuma a ce su kawo wani gyara. Sai dai a samu wasu, shi sunna Allah. In wani ya yi ɓanna, sai Allah ya kawo wani ya gyara. In wani ya yi gyara, Allah ya kawo wani shi kuma shi ɓata. Wani ya taho ya maisuwa a gyara. Amma waɗanga irin shugabannin da muke da su, musamman dai ga ita wagga dimokuraɗiyya ta kwazo 1999 har zuwa yanzu, babu alama cewa za su iya gyara ƙasar ka. Ban ce ba su yi ba, amma babu alama, don sun samu kowane irin lokaci. Su ne na jiya, su ne na yau. Domin in sun yi da kansu, wasu suka sa su yi. Saboda haka ba wani bambanci da 99 har zuwa yau 2026. Kuma tahiyar nan gudata, wadda an ka saba ta gudata. Ƙungiyoyin siyasa kamfuna na akwai masu su. In an ka taɓa mutum shi ɗebe jari ne shi koma wani wuri. In ya ga inda ta hi riba, can zai koma. Saboda haka kamfuna ne su ko mutane an riga an sanya su bayi ne na wannan kamfuna. Ba ma'aikata ba. Ma'aikata ka san akwai abin da aka biya ne. Bayi ne na waɗannan al'umma. Baka san wa iyakan wanda ya yi ma wani fati hidima, har da an gane ya zama symbol na wannan fatin, amma komi bai samu ba, duk da abin da yake buƙata na duniya bai samu ba, kuma babu alamun ya samu. Kai duk da wanda oga kwata-kwata bai ko san shi ba.
Don akwai wani shi abin da ya so babba ya san da shi. Kawai honorable ya ce a wane na shi kenan an biya shi. To kaga kenan bauta ɗaita suka zo talakawa. Shugabanni 'yan siyasa sun yi kamfuna tun da mutane sun zan babu masu zaɓe, babu masu siyasa. Kamfuna ne na siyasa waɗanda yake suka motsassuwa don siyasa bai yiwa a yi ta mutum guda. Ko magana party tana nan. To saboda haka dole sai an haɗu, sai an kai kamfuna, kowa da nashi jari. A yau wani shugaban siyasa mutum guda yana iya canza siyasar jiha gaba ɗaya, shi ɗai, ko ba sai ya faɗi dalili ne ba. Duk shi yadda kamfani ne, shi a general manager na wannan ɗin. Akwai in yana da wasu manajoji waɗanda yasa ko wani da irin tashi matsaya, kuma su sun sani. Kuma komi girman manaja, in general manager ya ce shi tashi ta bani. To mi abin haka? Ai siyasa shine jama'a su zo su zauna, shi shugaba ga abin da ya ce, in yana da gyara ya faɗi, kuma akwai dokar da aka amfani da ita. Party constitution suka yi, amma wacce maka ana bin constitution ɗin? Wani ya kai koli ko ina, amma bai ko ido ne bai ga constitution ba. Kuma duk wanda ya yanka haka za a bi. To ina batun constitution ga party? Sadaka kamfuna ne waɗanda yake masu rijista, akwai masu jari a ciki, wani jari ne babba ne, wani jari ne ƙarami, kuma su kuma talakawa ba ko customers ba ne. Domin customer in ya taho ciniki aka yi da shi, nawa aka bani wannan a yi ciniki, to na kawo kaina. A'a, bayi ne kawai. An saye kwakwalensu, an saye tunaninsu, an saye ganinsu da jinsu, da abin da an ka ce su yi a matsayin bayi, shi ɗaya na za su yi. To in haka muke, to wallahi akwai ƙura 2027. Duk ɗan ɓace-ɓacen da kaji ana yi, ana wani ƙorafe-ƙorafe, duka baurin baki na. Babu wata alama. Amma muna fatar a samu canji, domin cikin shugabannin nan, cikin waɗannan kamfanin, in an kai sa'a da wani wanda ya canza hali, ya canza, ya ɗebe kamfani ne, ya ba da nashi matsayi ya hito, mai yiwuwa ‘yan hakantar da mutane suna ganiya. Amma kai dai da mai faɗakarwa, to ba ka iya faɗakar da su, don babu abin da suka ganewa in ba kuɗi ba. Su kuma waɗanda kayan siyasa, duk ma mu muna ciki, ba bari aka yi ba, amma dai a yi saboda a samu lada. Don bai yiwuwa kuma a sa ido. Wai bai yiwuwa ka ce kai shiru. If you cannot stop them, join them. In ba ka iya hana, to ka yi tare da kai. Ɓanna ta riga ta gamu. Ko ba ka iya hanawa, to ko da da zuciya ne, kamar yadda addinin Musulunci ya karantar da mu, ka yi ƙiyayya da wannan abin. In kana iya faɗa da baki, ka faɗa, kuma mun faɗa wadda aka tafiya da gwamnati, halin da muke ciki ƙasa, tun da sama har ƙasa ya yi muni, kuma mun barranta da gare shi. Amma a matsayinsu na shugabanni, muna yi musu ɗa'a wadda Musulunci ya ce a yi musu. Shugabanninmu ne, muna yi musu fata ta alkhairi, muna son su gyaru, muna son Allah ya aza su akan abin da ya yi don kar su halaka mu halaka. Muna son ɗan abin da duk suka yi na alheri, Allah ya ba su ikon su yi, amma dai babu zaton a cimma wannan manufar na cewa za a yi abu wanda ya dace yadda demokuraɗiyya, kama aje kan ma ka ce yadda Musulunci, kama ce in ka yadda demokuraɗiyya, don da an yi yadda demokuraɗiyya ta yi, da an kusanta ga Musulunci. Mi a demokuraɗiyya? Kai gwamnati da duk abin da ta kai don mutane ta kai, don amfanin mutane ta kai. To halin da muka ciki yanzu ba don mutane suka yi ba, mafi yawan sai don kawunansu. Kuma abin da a shaiduna, ka faɗa mini abu guda uku waɗanda yake in sun ka walwale magana ta, to na yarda da sun yi daidai. Na ɗai, don Allah akwai gwamnatoci inda aka ce tabbas sai an diba ga jiha a samu wanda ya dace a sa? Dole kan siyasa ko cikinsu ba wai wanda ya fi dacewa ba. To duk wanda ya ba wani mukami, alhali akwai wanda ya hihi cancanta, wanda ya zama wa maslaha ga al'umma, to ya ci amana al'umma. Mun samu wanga? Ba mu samu ba. Sannan kuma yin hidima ga al'umma, in an ka taho za a yin aiki, da wuta za a sawa, ko da round about za a yi, ko da tituna ne za a yi, ko ruwa ake sa mutane, ko miza, duk wata hidima wadda za a yi, wacce ta zamowa maslaha ga al'umma, kuma ta kai ƙauye, ta kai birni. Mun samu wannan? A'a. Wani ma In ba ku yi wata jam'iyya da aka so ba, ba yin mamaki ba ne wani titi a ɗauke shi inda ya kabi ya koma wani wuri, kuma an san na ya yi maslaha, amma don ba ku yi kaza ba ana yi muku. Na biyu kenan. Na uku, shin da ni da kai daidai daidai muke ga gwamnati da hidimar da ake yi? Da matan gwamna, da matan kwamishinoni, da matan lebarori, da matan masinjoji, da matan 'yan kasuwa ga gwamnati matsayinsu guda? Ba haka suke ba. Saboda haka abin duk ma dama ba a yi haka nan ba, to ba a yi daidai ba, amma bai hana a samu alheri. Ba a cewa kuma wai gwamnati ba ta yi gaba ɗaya ba. Duk abin da an kai da adda amfani ga al'umma, alhamdulillah, abin ƙwarai na, kuma Allah ya ba su lada. Inda kuma suka yi kurakurai, Allah ya yafe musu, Allah ya sa su ba wannan ɓarnar da ya kai. Allah ya ba mu kuma in ko su sun ka gyaru ko kuma 'ya'yan ba su gyaru ba, Allah ya ba mu waɗanda za su yi mana shi. Kuma an riga an sani, ko mu faɗi ko mu faɗi, babban matsalar ƙasar nan an ce ta shugabanci ce. Kowa ittifaqi duk duniya, duk da Trump ya faɗi wannan, komi muna da akwai mutane masu basira.
Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifawa kenan da muka kasance da shi, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa. Har wala yau jagoran makarantar Al-Ihsan Standard School da ke garin Sifawa. Dan takarar gwamnan jihar Sokoto a jam'iyyar ADP na shekara ta 2023, Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi. Kuna iya ci gaba da kasancewa da dukkanin shirarwan Adawiya TV da ma labaran duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.